Ana taka Allah na tashi.
Gaskiya.
Ina Ma'u?
Gani a zaune.
Ma'u, kin ga ikon Allah ko? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
In ji Hausa.
Riƙe wannan kiga.
To.
Kuɗin shi bai na sati ɗaya kenan.
Eh?
Sati biyu.
To.
Sati uku. Sati huɗu. To ki lallaɓa su a ci sati 4 da wayannan wata guda.
A babaro. Duk wannan kuɗin da nake gani a hannunka, ka rasa abin da zaka bani sai wannan kuɗin ka ce min wai na wata guda. Sai ka ce ka ajiye kaji a cikin gida?
To shikenan. Yi ta da raki ina kin rena. Ki kiyaye renuwa a gudan mijinki, wallahi Allah ba zai baki ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba, Barau, ba ni kuɗin nan.
A'a, bari mana. Haram, haram. Fiske kuɗi a hannun miji? Haram. Ki kiyaye wannan rana. Wayannan kuɗi ke gani kuɗin cizo ne. Yanzu wannan ma ce ga wannan jina ha'inta.
La.
Zan biya wasu bashin kuma. Ai, to bashi zan biya.
Yanzu kuɗin ma wasu ka ce ka ha'inta?
To zan ƙara.
To gaskiya ni babu ruwana, kawai mu ka ba mu kuɗi a cikin gida shine magana.
A
Ya za ka ba mu wannan kuɗin wata guda?
yanzu ke kin fito kullum a tarafka sallama?
A rafka ba ni.
A'a, barin da rage.
Da ba mu muke shan wahalar ba?
A'a, me wannan? Bai san ka ce masa dan Allah da Annabi ka yi haƙuri ba. Ke san ana san ado bakin gatari. Barin jan rage dai. Eh, barin jan rage. Sai na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan kuɗin da ka shigo da shi duk na rigima ne? Ai shi kenan. Ya na iya. Kullum ni kenan bani da kwanciyar hankali. Yanzu ma ya rasa me zai bani a cikin wannan uban kuɗin. Sai waɗannan wai wata guda. Sai ka ce ya aje wasu tsuntsaye. Ai ko tsuntsaye ne ma cinye su a kwana 3. Duk wannan uban 'ya'yan da nake da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalamu.
Ai, na ɗauka ai ba kowa ne a cikin gidan.
Baiwar Allah sannu.
Yawwa sannu. Yawwa.
Ke kuma wace ce?
Ai ina ɗaya daga cikin wanda ƙaddaran bashin mai gidanki ya faɗa min, shine nace bari in zo in duba ko yana nan na ansa.
Ina za ki ga Barau a cikin gidan nan? Ai Barau baya nan.
Baya nan kuma ya je ina?
Ai wata ma baya cikin garin nan.
To shikenan ba komai. Na ji an ce ya fitar waɗa zullo ko? To ni raga ce wacce ta zo ta kama shi. Ina nan dama da guzuri na, kin ga wannan jakan? Kayana ne a ciki. Za su ishe ni in yi sati ɗaya a gidan nan.
Eh?
Saboda haka guri zan samu in zauna har ya dawo, ko tsakan dare zai kai ni. Ina zuwa, bari ki gani, bari in zauna a nan kafin dare in shiga ɗaki.
Baiwar Allah. A ya haka kuwa?
A'a ba damuwa ai.
Da dai kin taimaka kin tafi.
Bismillah Allah. A'a ina nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da daddaren nan. Mutum yana kwance yana bacci a zuwa dinga ƙwanƙwasa masa gida.
Ma'u. Ma'u. Me yasa tun lokacin da dawo ina buga ƙofar gidan nan ba za ki tashi ba? Sai kin bari maƙota da sun ji ina buga gida. Da na buga sai ki zo ki san ɗaki zo ki buɗe ba tare da kowa ya sani ba.
Mutum yana cikin baccinsa ka zo ka tashe shi. Haba dan Allah. Wai mutum a ce ba zai shigo cikin gidansa ba sai tsakar dare. Sai ka ce tsohon ɓarawo.
To daga murya maƙota su na dawo. Ki daga murya, daga murya maƙota su na dawo.
Su ji mana. Dama ina gudun su ji ne. Kullum ba haka ake zo ake mana sintiri a gidan nan ba, babu safe babu rana babu dare. Dan sun ji to miye?
Yanzu da suna lafiyar su kalau yara.
Ban sani ba. Zaka zo kana tambaya ta yara, da ka damu da yaran ne? Eh? Ka tafi ka bar mu sati ɗaya sati biyu, baka tunanin yaran, sai yanzu zaka zo kana tambaya ta wani yara, to ban san me yake damun su ba.
In haifi yara da kaina in tambayi lafiyar su kice na ruwana?
Yau kwanan ka nawa rabonka da gidan?
To duk ba ana neman za a rufa kai asiri ba ne? Ni ba na son irin wannan da Allah.
A rufa kai asiri a ina?
Zan wajen Allah mu abin da ya fi kamata.
Ana rufa kai asiri a ina?
Yau garin nan ba lafiya. Gari ba lafiya.
Yanzu sai da daddare.
Kai, kika san da aka dawo? Duk inda kika sani an toshe da 'yan sanda, can 'yan sanda. Da ƙyar na samu na dawo gida.
To, ai ga baƙuwa nan kayi tana jiran ka tun da rana.
Baƙuwa kuma a'a. Ai ni na zaci Fadila ce.
Jira nake magana ce Fadila lafiya ba ki bacci ba?
To ba Fadila bace wannan. Ni ce nan. Baka gane ni ba ne?
Na gane ke me kake da daren nan.
Me ka da daren nan? Ai tun rana nake gidanka. Na zo nan aka ce min baka nan, watakila ma za ka yi tafiya, shine na ce ina nan gidan zan zauna ko sati ɗaya za ka yi baka dawo ba, ina nan.
Tun rana. Tun rana.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ke baiwar Allah. Yamma ko ki tafi ki je ki nemi ki je neman abin da ya kamata. Ki zo ki tun rana har dare.
To me ya kamata in yi banda ya wuce in zo in anshi kuɗi na a hannunka? Ai abin da ya kamata kenan shine abin da ya kamata a tattare da ni.
Hai ba. Ba biyan buƙata ai.
Ban gane ba biyan buƙata ba.
To ba kuɗi.
Aha, wannan wasa kenan. Kana son sai na tara maka jama'a mun yi rigima kenan ko? Kana son mu yi rigima kenan da ni da kai?
Ne kin bani ma dariya. To ni yanzu wani taron jama'a ne kuma ya rage min da tsaye tsorata ni. Taro ɗaya fa nake jira ni yanzu. Yau a ce Barau ya mutu. Ki ga jama'a gabas da yamma kudu da arewa an ɗauke ni za a kai ni kushewa ana Allah sarki mutumin kirki ya tafi mun yi asara.
A jingime ni kiki.
Allah sarki.
Kai wani jama'a za ka yi? Ai idan kaga kayi jama'a shine za a dinga cewa a sauke Barau sai ya biya ni bashi kafin a je a sa shi a kushewa. Kai baka isa kai jama'an da za su zo suna baka can baka nan baka can duk can bashi. Kai barka can ga maka fa kuɗi na zo an sa.
Kin ga tunda kin zo zama ga taburma can ni na yi ciki.
Eh. Me kake nufi?
Ni ina da mata. Ha to.
Ya! Kaga ka buɗe ƙofar nan fa. Kai Barau? Au haka ne ko? To, ba damuwa. Ina nan. Ina nan ina jiran ka. Za ka fito ai. Kin ga da Allah malama kake raina min hankali. Ya za a gice min ya fita a cikin gidan nan tun asuba?
Wallahi baya nan Jummai. Ai ba zan miki ƙarya ba.
Ai ko yana nan ma ɓoye shi zaki. Kin ga wallahi ba dun wani alfarma da nake muku ba, nake ganin mutuncin ku a matsayin ku na mata, billahi lazi da na shiga cikin ɗakin nan na fiddo shi, amma ba zan shiga ba. Kina ji ko mutumin nan mutumin banza ne, ɗan iska, ba abin da ya iya sai shashanci.
Ɗan iska kuma, baiwar Allah, karki kuma cewa mahaifinmu ɗan.
Da Allah kin garbe ma mutane baki. Mutumin ƙwarai uban ƙwarai shi ake daddaga wuya ake goyon bayansa, ba irin babanku ba da ba shi da mutunci, gashi na ya aje ku tsala tsala a cikin gida.
Dan Allah ki yi haƙuri Jummai.
Ban san abin da yake yi da ku ba.
Ki yi haƙuri. To.
Ba ki rabu da ni in mata. Rabu da ni in mata. To kuma bari ku jin gaya muku. Ku gaya masa cewa na ga wannan salon nashi. Ya jira nawa salon ina nan zuwa da shi, saboda haka kun ga tafiya na ina nan dawowa.
Wallahi da ma kin tashe shi ta karɓi kuɗin ta. Ha ba. Kai, kai,
To, in na ma tashe shi, ai ba kuɗin za ta samu ba.
kai,
Wannan in ce mata baya nan ɗin, sai a zauna lafiya. Su zo su yi ta wannan hayaniyar, ni ba na son ta wallahi.
kai. Allah ya hore wa mahaifinmu ya samu mu huta da wannan masifa. Wannan ya zo gobe, wannan ya zo. Yanzu ki ga wannan matar, dan Allah dan Annabi, ta zo sai wani bala'i take mana a gida.
Amin dai.
Allah ya sauwaƙe.
Fadila, za ki ɗora mana abinci.
To.
To, kun ji abin da ya faru kenan. Ka gama tsalle-tsallen naka? Na ce ka gama tsalle-tsallen naka? To na buga ma 'yan sanda waya su zo su kame min kai tunda ba za ka biya ni kuɗi na ba.
Me ka ni 'yan sanda ciki?
Ha, me ba zai ka 'yan sanda ba kuwa? Me ba zai ka 'yan sanda ba?
Ki sake kiransu su koma.
Za ka biya mishi ne?
Nawa ne kuɗin?
30,000 ne. Idan za ka biya mishi ne yanzu nan sai in kira su in ce su fasa zuwa. In za ka biya mishi ne ba ni ka ga aiki da cika yanzu nan.
Ba matsala, bara baki.
To a bani.
Ba ni nan, ba ni nan. In nan.
Oho, ko ma wane ne a bani?
Matsiyaciya.
Eh ba ni. Allah ya maka gyaɗan dogo, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya rufa maka asiri. Da ba haka ba a gidan nan gaba ɗaya za a kwashe ku a fita da ku. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi, kaga tafiya ta.
Tunda an baki ai an yi wuya. In ji ko? Ba komai.
Assalamu alaikum.
Kun ji ko? Ina zuwa. Bari in gani ko waye wannan kuma.
A bari in je, in bashi ne ma bari in fita in je in biya maka.
A'a.
A bari in je.
A'a. Bari in je da tukuna. Ina zuwa. Ina zuwa. Waye? Waye?
Wawa ne.
Akwai alaman wawan ne.
Ƙato.
Wannan bugun ana wawayen ne.
Ƙwarai kuwa.
Ah. Malam Salmanu.
Eh,
Namijin duniya uban sasana.
gaskiya ne.
Kowa ya barka. Fin ƙarfinsa kai.
Gaskiya ne. Da baibayin tsimma ne ni kuma ga laushi ga cinye kafa.
Ya na kuma kwandon ƙaya ne ba a cika ka danna.
Ƙwarai kuwa kuma ai kududdufin barkono ne ni.
To fa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa.
Ƙato ai shi ne in kai za ka iya ƙarasa ai ka ƙarasa amma ni ba zan ƙarasa ba.
A'a wai in gaya maka ne yayi. Tunda an ce iyakacin mace gwiwa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa ya ƙarasa mana.
Yawwa. Ni dai ba zan iya faɗa haka ba tun da wawa ne ni.
Yanzu ta ɗaɗe.
Wai ya na ganka da ranka ɓace?
Yo ba dole ka ganni raina a ɓace ba.
Me faru?
Ina gida ina zaune labari ya iske ni.
Na me, na me?
Momin waƙa ce ta je har gida ta same ni. Ka san munafuka ce. Tana zuwa gida ta same ni ta ce mini a maganar yarinyar da za ka aura. Na ji da kunne na ina zaune, da kunne na na ji ana magana cewar ‘yan uwanka sun baka matsala ma ba za a bani ba.
To in dai haka ne momin waƙa munafuka ce, ta daina zuwa gidan nan. Ka san yadda aka yi?
A'a.
Zuwa kuje same ni, ƴan uwana sun kewaye ni. Suka ce Barau, na ce na'am. Suka ce wayannan ƴaƴan naka sun bura, sun balaga, sun tumbatsa.
A ƙwarai.
A aurar da su, in kuma ba su da mazaje a waje, to tunda Allah ya wadata mana dangi, to a cikin dangi a nema masu mazajen aure. Sai na ce a'a, banda ta wajenka. Ita wannan na riga da na ba wa Salmanu. To me kuma a ciki?
A daman ita suka kalla, in dai balaga ce ai ta riga ta balage.
To yanzu dai da me ka zo?
Yawwa, da abin da na zo ni.
Eh.
In gaya ma kuma ita momin waƙa da kake magana ba wanda yake ziga ta, ba wanda yake dora ta akan hanya irin Usaini Edita. Duk abin da kaga tana yi shine ran nan da ta shiga gidan Usaini Ali Muhammad, ina gaya ma washe gari yadda ya saki Muhammad matar tashi.
La. Ka ce yanzu gauro ne?
Gwauro ne. Kuma da ya ma ya auri dama.
To yanzu a cikin yaya nan bashi ɗaya.
To sai dai haka.
Yanzu in bashi ɗaya.
Sai dai ka taimaka mata.
To wai yanzu da me ka zo?
Yanzu ya duk magana 50,000.